Muslim, Tirmidhi, Nisa'i, Ibn Majah, Abu Dawud. Idan ka ce tis'a, tara, sai ka ce Muwatta ta Imam Malik bakwai, sai sunan na Imam Daraqutni takwas, sai Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal, kutubu tis'a. To waɗannan malaman kowanne in zai buɗe babin farko na littafin shi akwai salon da ya bi. Wasu sai suka kalli rukunnan musulunci, sai suka fara da babukan da suke magana akan rukunnan musulunci. Babin farko sallah, sai ce to ai kafin ayi sallah sai an yi tsarki ko bai alwala, wadda ke da janaba ya kore ta, mai jinin haila ya za ta yi, sai su faro da waɗannan babukan. Ka gane? Akwai waɗanda kuma suka je dangane da sai da kamar Imam Malik cikin Muwatta, shi ya fara da lokacin da manzo Allah ya Isra'i da Mi'raji, ran da ya dawo ranar mala'ika ya biyo shi ya zo ya karantar da shi lokutan sallah, sai kawo hadisin farko. To shi Bukhari da ya fara sai ce ai kafin ai sallah akwai abin da ya faru farko, shine annabi zama ya zama annabi. Sai fara da babu kaifa ba da alwahyi, babu ba da alwahyi, sai fara da babun da yake magana akan farkon yadda annabi ma ya zama annabi. To kaga an ka duba hadisin zaka ga wannan bayanin, hatta bautar da yake, wai me yake cewa in ya je wurin gogon Hira din, duk yayi bayani game da maganganun da malamai suka yi. Amma magana kusanci na zamani kake magana, amma kusanci in ka bi ta ɗayan hannun, manzo Allah ya fi kusanci da Annabi Ibrahim sama da kusancin shi da Annabi Musa. Ka gane ta ina wai ko? Ta Annabi Ismail. Annabi Ismail tun da aka tau a Maka ba ai kowa cikin jikoki na Annabi Ibrahim ba annabi sai shi. Amma can wai suna nan da yawa. Masha Allah. Wa alaikum salam. Malam Najib.
Malam, yanzu dai yawanci akwai karatun Ƙur'anin nan musamman a gida da littafin Ƙur'ani.
Hey. Na'am.
Amma mostly sai ka ga an fi karanta ta a waya, malam, a nan
Qur'anin wai?
Eh, a waya ba.
Dukkanin malamai ba wanda ya yi saɓani cewa ya halatta a yi karatu a waya, ba wanda ke da saɓani cewa wai bai halatta ba, ya halatta a karanta Qur'ani a waya. Amma ni da kai duk muna da yaƙini cewa an na ɗau wannan yanzu na buɗe, riƙe shin kawai da na yi ba daidai yake da wannan ba. Dan ita wannan yanzu mutane da dama an kabi tasu, ba zan yi misali da kaina ba saboda kada ba za a fahimce ni ba. Akwai mutumin da yanzu wayar shi tun da yake matar shi ba ta isa ta riƙe ta ba, ya sa password, amma duk da ya sa password ɗin kuma bai yarda ta ɗauka ba, kan ma a yi kuskure ta buɗe, saboda abubuwan da ya ɓoye marasa gaskiya ciki. Wasu na sa password saboda rashin gaskiya, wasu kuma dai ƙila gaskiya ce ta sa suka sa. Amma dai wasu sun ce in kana so ka gane alamar mutumin kirki kirki yanzu a waya, an shi waya shi ka gani akwai password. In ya kulle ta bai so a taɓa, to wa ya kulle mawa, me a ciki da bai so a gani? Ƙur'anan da ke ciki ne bai so a gani a karanta? Don haka babu laifi dan an karanta a jikin waya, amma dai karatun wannan Alƙur'ani ɗin shi yana ba da ma'anar da ba za ka taɓa haɗa ta da wannan ba, kowa ya san wannan. Na'am. A sai wannan ya haƙuri zan yau sauran. Na'am. Eh, na'am. Eh, abin da ake so ga duk wanda ya kunna kaset ko waya MP3 yana shago, sai kwastoma ya zo sai ya tsayar da shi. Idan ya sallame shi sun wuce, ya dawo ya natsu sai ya kunna, shi ya fi. Amma an kunna su zo suna tafira kuma hankalinsu duka bai wajen karatun, shi kuma karatun yana ta tafiya, wannan kuskure ne, duk muna yi mu gyara. To bismillah. Fara ba daga wannan doguwar tambaya ce, tana yi girma, fara da waccan. Fara da waccan, ni ban manta ba, zan fara sai ka tuna min. Wannan baiwa Allah tana da miji, suna da yara, amma bai yin komai, shi abin da ya iya kawai aure ya iya. Yanzu ta kai matsayin da yaran ba su karatu, sutura ya gagare su, ingantacciyar rayuwa babu ita, amma shi har yanzu ba abin da ya iya sai aure. Yanzu ya za a yi? A ba ta shawara. Shawarar da za mu baki farko, ai ba ke kika aurar da kanki ba ko?
Yawa, ta yi family planning ba da sanin shi ba, duk dai don ta ma daina haihuwa ita. A takaitu yanzu ita tana tunanin ya za ta yi ta dan gurgura rayuwar ta dinga waɗannan masu ran yanzu a gaya za a yi da su. To ka gani manzon Allah ya yi gaskiya. Fa ma za ba'adal haqqi, wallahi duk wanda ya ki gaskiya to ya yi bidaji a gujama, kuma zai yi wuya ya dawo sai da taimakon Allah. Manzon Allah ya ce in mutum ya zo zai nemi auren yakka, ku duba addinin shi. Za a takun man tardauna dinahu, ya ce wa khuluq. Sanin halin mutum yanzu yana da sauƙi sosai wallahi. Sanin halin mutum yana da sauƙi sosai. A nan majalisin muna karatu mun yi magana can baya dangane da masu luwaɗi. Wani ya zo ya yi bayani, bai yi bayanin a gaban ku ba ne. Wani ya zo neman aure aka jefe shi aka ce kakku ba shi ɗan luwaɗi ne. Aka dinga rikici, aka ce an ga yana da kuɗi ana baƙin ciki. Sai wani a cikin dangin yarin ya ce ni zan je in bincike. Yana zuwa ya yi bincike, ya bincike, ya bincike, sai ga shi har ya ɗauke shi ya kai shi. Shi wannan mai binciken ya gama shiryawa da wancan, wancan ɗin ya ɗauke shi sun haɗu a inda za a yi. Sai ya kira dangin mata ya ce to ku zo ku gani inda za mu haɗu minti 5 ko 10 ko 20 ku shigo ku ga me ke faruwa. Aka zo aka kama su, ga yanan ya fara shiri. Duk wanda ya zo neman aure ku binciki wane ne. Hanyoyin binciken, ku je inda yake sana'a, ku je inda yake aiki, masana'antar shi, ma'aikatar shi, wurin da yake sana'a, su waye abokanan shi, a je unguwarsu, ina ne majalisin shi, za ku san wane ne. Dama lokacin da manzo Allah yake magana cewa ku bincika mai addini, mai hali mai kyau, wani zai ce to sana'a fa. A dama mutum yana aure bai da sana'a, shi wannan sanannen abu ne dama, ai ba wanda zai zo neman aure sai mai sana'a. Duk wani abu wanda yake wajibi ne na aure ba za a yi ba sai da shi. Wani manzon Allah an wuce shi, ai an san ya isa neman auren ne. To yanzu me wanda yake a hammu da ya kamata a kula? Dinahu wa khuluquhu. To kaga wannan rashin yin wannan, duk matsalar da ka ji yau a gidan aure ta fito ana ta cece ku ce, in ba sa aka ba za ka ga wannan rashin binciken da ba a yi ba ne aka saba wa umarnin manzo Allah, shi ya haifar yanzu ana ta turka turka an rasa yadda za a yi. Ga yara sun shigo, duk aure in yara suka samu to rabuwa ko da an rabu za ka ba a rabu ba, ko ba ka ba ne? Kana nan ka aure ta matar wani ta taɓa auren wani, kana nan za ka ga wata rana an kira ta waya, tsohon mijina ne ya kira ni, wallahi magana yaran mu ne muke yi, ko ba ka ba ne? Da haka wannan abin da za a yi, tunda ba ita ta ba da kanta ba, ta nemo danginta, waliyinta ko wanta, sanar da shi gaskiya ga halin da muke ciki a gidan nan. Don haka ina so ka je ka samu wani da shi ne bi ba da aure na da mahaifina, a sanar da su su zo a kira wakilan shi, mukarraban shi, a zaunar da su, a kira shi, a tambaye shi abin da na faɗi gaskiya ne. Na?
Nace bai da shi ne ko ƙeta ce
Wai bai da shi ne ko keta ce? Ba ta bayyana ba ko?
Kullum aure yake yi.
Ka ji wannan? Kai, ka ga matsala wanda fa bai yi aure ba yawa gare ta. Ka ji wannan? Eh, Awal. Kaga wannan ya yi aure yana kusa da kai, amma ya fahimci me aka ce, amma yanzu ka gane ko? Ok, to shi ne. Kun ji me ya ce? To an ce a ci gaba kawai. Na haka abin da ya dace kenan. Eh, ita ta yi kuskure a nan. Duk a musulunci babu kyau mutum ya dinga takaita haihuwa. Wannan tsarin rage haihuwa a musulunci wallahi babu shi, babu shi. Abu ɗaya dai da na sani ya yi ishara wanda wasu malamai na ga suna kafa hujja da shi, shine da Allah yake cewa fa in khiftum alla ta'dilu, in kun ji tsoron ba za ku yi adalci ba. Adalci bai takaito cewa ka auro mace ta biyu ba za ka yi adalci tsakanin matan ba, amma adalcin ba za ka yi shi tsakanin 'ya'yan da za su sama su biyu ba. Ba za ka sa su makarantu yadda ya dace, ka ba su tarbiyya yadda ya dace, za ka fifita 'yan nan ɗakin, shi ma wannan ya shafi gare shi, shi ma to ka haƙura da ɗaya kawai a ci gaba da zama. Bai takaito in ba za ka yi adalci tsakanin mata biyun kawai ba, a yana su har zuwa 'ya'yan da za su haifa. Wanda da yawa yana faruwa ko a ce ya fi son 'yan ɗan can ɗakin, 'yan can ɗakin su kuma ya musu koma baya abin nan. Allah ya sa mu dace, lokacin da muke buƙata ya kai ya kai. Na? Yawwa, wannan ya akwai maganan data da aka yi magana. Kai ne kai bayanin rana?
Eh, waye magana? An yi magana masu siyan data wannan da ake siya. Ana fata, ana sa rai, ana roƙo. In za a samu mutane 10 ne kuka tsara ko 20? To muƙaddara a ce a samu mutum 30. An aka samu mutum 30 duk wata ɗaya in ta kai ƙarshe su ba da ₦1,000 zai isa? 30,000. Kai ya ma yi yawa. A rana ɗaya ana a ɗan tsaya mana. Ya haƙuri. A rana ɗaya za a ci data 1,000? Ita data yanzu ita ma ta zama 'yan Najeriya kenan. To shi kenan a samu mutum 30 ko mutum 60 wanda a wata ɗaya dai rak su ce ga 500. Sai bayan wata ɗaya rak sai ce ga 500. Wannan magana da na yanzu ba za a ƙara yin ta ba. In an samu haka ɗin kenan an wuce da abin. Amma ni dan tatawa ne da tunanina ni a daina ɗaukan wannan abin. Ni a nawa tunanin ba. To amma da aka min wasu bayanai kuma dai sai na gamsu kuma na fahimta ni ma. Ta haka an samu daga yau in an fita sallah ga Malam Mansur a nan, ga babban ma'ajin masallaci, kai ne babban ma'ajin ku? Duk waɗanda sai ya ga zai iya ɗan ₦50 ɗin, ₦50 take 500 misali, ban ta misali na kawo. Duk wanda ya ga zai iya ba da wannan abun amma ya zamto sai a wata ne. In kun samu adadin 30,000 ya kai adadin sai a takaitu nan. Nan gaba in wata hidimar ta zo ana so a mata irin wannan sai kuma a samu wasu bayan Allah daga gaba su ma su yi musharaka a nan wajen. Kada a ce mutum ɗaya ya shiga nan ya shiga nan, a'a ya bar wasu su ma su ɗan tsatsara. Yanzu ni a sa ni ina cikin waɗanda za su ba da 500 saboda dala ta tashi. Yanzu ni ne na farko kenan ko? Yawwa. Allah ya sa mu dace. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum.